Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata yarinya a Auchi, garin ta kashe ex ɗinta, ex boyfriend ɗinta, ma'ana tsohon saurayinta, ta kashe mutane huɗu ko in ce mutane biyar according to yanda na ji. Wato wannan dai tsohon saurayinta ne, sun riga da sun rabu, ba sa soyayya, sun yi break up. Sai ta dafa mishi pepper soup akan wai ta kai mishi. Ita niyyanta ta kashe mutum ɗaya. Amma a ƙarshe dai mutane kusan huɗu zuwa biyar, don an ce akwai maza guda huɗu, sannan akwai na mace guda ɗaya tare da su, so ba mu san ko na macen ɗin ta rasu ko bata rasu ba. Amma dai mutane huɗu an confirming ɗinsu sun rasu. Garin ta kashe mutum ɗaya, mutane huɗu sun rasu. Sannan abin da zai baku mamaki a nan shine idan kuka ga wannan saurayin nata, ina nufin idan kuka ga fiskan wannan yarinyar da ake ce ta aikata wannan abun, kwata-kwata ba za ta wuce shekara 17 zuwa 20 ba. Amma har ta riga da ta san zafin wai mutum ya rabu da ita, ta yi tunanin ta yi poisoning ɗin shi, wanda ya leading to mutuwan mutane huɗu zuwa biyar. Duniya, ina za ki da mu? Kun san abin da ake kira da in ba kai ba sai rijiya? To wannan shi ne real definition of in ba kai ba sai rijiya. Sabida waccan nan shi ita ce irin wanda matan da za su ce in ba kai ba sai rijiya. To wannan wato in ba shi ba gwara, in ba ita ba gwara kowa ya rasa. Kai kuma ex boyfriend kana da kwaɗayi. Ya za a yi kun rabu da yarinya ta dafa abu ta kawo maka kuma kai ka ce za ka ci? Ina tunaninka yake? Ko da yake an ce in abu ya zo da ƙaran kwana babu wani dabara ko wayo da za ka iya mishi, but ina tunaninka ya je? Tsohuwar budurwanka. Allah ya sa mu dace. Me za ku iya ce game da wannan abun da ya faru? Shin za ki iya ko za ka iya karɓan abinci daga gurin wanda kuka riga da kuka rabu da shi, ba kwa soyayya, domin ci? Baka san zuciyar mutum ba. Wata wai don ta rabu da kai, wallahi ba ta haƙura ba ne, wani ma haka ne. Idan ka lura, maybe akwai abin da ya mata, shi ya riga da ya manta, ya yi tunanin a'a an rabu, ai an zama ɗaya, shi kenan, shi ne ya karɓi abinci a hannunta ya ci, wanda ya leading to mutuwan mutane huɗu. Sannan ya za a yi ke ‘yar shekara 17 yanzu ana zargin ki da kashe mutane huɗu, rai huɗu? Ko da wannan ai aka bar ki ko ba a ɗaure ki ba, wallahi hankalinki ma ba zai taɓa dawowa kanki ba. Allah ya sa mu dace. Su kam shikenan, iyayensu sun yi asara, don ko ɗaure ta aka yi ba a biya wa iyayensu ba. Nasu kuma kalan ajalin kenan. Allah ya sa mu dace. Sai mu kula.